Rana wani mutum ya zo gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce, "Ya Rasulallahi, yaushe za a yi tashin alkiyama?" Sai manzon Allah ya yi kamar bai ji shi ba. Sai sahabbai suna ta mamaki. Wannan ya ce, "Sami a maƙala wa kariha maƙala." Manzon Allah ya ji tambayar nan amma bai son tambayar ne. Can manzon Allah da ya gama amsa wasu tambayoyi ya kintsa, sai manzon Allah ya ce, "Aina sa'ilu an sa'a? Ina mai tambayan nan game da tashin alkiyama?" Sai ce, "Ha ana za ya Rasulallah, gani nan ya manzon Allah." Sai manzon Allah ya ce, "Iza duyyatil amana fantazuru sa'a." Duk lokacin da kaga an tozartar da amana, to saurari zuwan tashin alkiyama. Sai ce, "Ya Rasulallahi, wa kaifa ida'atuha? Yaya tozartar da amana take?" Sai manzon Allah ya ce masa, "Iza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantazuru sa'a." Duk lokacin da kaga an danganta al'amari na shugabanci ko na wani abu ga wanda ba shi ya dace ba, to saurari zuwan tashin alkiyama, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan yake nuna mana mahimmancin tsare amana. Allah sarki. Akwai wani hadisi mai haɗari da yake bani tsoro, hadisin wani bawan Allah da ake kira Kirkiratu. Hadisin yana nan a Riyadu Salihina. Kirkiratu ya fita yaƙi ƙarƙashin jagorancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An kashe Kirkiratu a ainihin yaƙin da manzon Allah ya jagoranta. To bayan an kashe mutane da yawa, sai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka zo suna zagaye mutane. In suka iske wannan ya mutu, sai su ce, "Allahu akbar, ma dalla da ainihin wane, yanzu ana gidan aljanna." Sai su zo kan wannan su ce, "Kai, hani'an, wane ya yi shahada, yanzu ana gidan aljanna." Da suka zo kan Kirkiratu suka faɗi haka, sai manzon Allah ya ce, "Kalla, innahu finnar li abayatin ghallaha." Manzon Allah ya ce, "A'a, ai su Kirkiratu yanzu maganar da ake ciki ana wuta saboda wata abaya guda ɗaya da ya ɗauke ta cikin ganiman yaƙi kafin a raba." Abinda fa ake kira abaya irin wannan rigar wadda na ɗora ɗin, ba ta da wando, ba ta da riga, ita kaɗai kurin ya ɗauke. Amma aka zo ana magana, manzon Allah ya ce, "Kalla, innahu fin nari li abayatin gallaha," saboda wata abaya da ya gulu ya ɗauke ta ba izini. To idan har Kirkiratu yana wuta saboda abaya da ya ɗauke kafin a raba, yau a Najeriya ma'aikacin gwamnati ɗaya sai ya amfani da biro ya kwashe abinda mutum miliyan 1 za su shekara 1000 suna ci. Shi kaɗai ya kwashe abin da biro, kuma bayan ya kwashe kuɗin ya ɗau kuɗin ya kai ƙasar waje ya aje. Ran da duk Allah ya ƙaddara ya mutu, iyalan shi ba su da iko akan kuɗin, ‘ya'yan shi ba su da iko akan kuɗin, ‘yan uwan shi ba su da iko akan kuɗin, ballantana gwamnatin Najeriya da talakawanta. Ya yi ma gwamnatin Najeriya asara, ya yi ma talakawan Najeriya asara, ya yi ma kowa asara, kuma ya tafi gaban Allah ranar tashin alkiyama, Allah ya tambaye shi ainihin ta yadda aka yi ya tara dukiyar, kuma a mai hisabi. ‘Yan uwa, amanan nan babu wasa a cikin al'amarinta. Akwai wani mutum ana ce mai Ibinin Lutubiya. Ibinin Lutubiya ɗin nan, sai a daga bayan abin nan. Ibinin Lutubiya ɗin nan sa'i ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya naɗa shi sa'i wanda ke an so zakka gurin mutane. Sa'i ya je ya an so zakka, sai ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya riƙa warewa, sai yana cewa manzon Allah, "Haza lakum wa haza hadiyatun uhudiyat ilayya, haza lakum wa haza hadiyatun uhudiyat ilayya, haza lakum wa haza hadiyatun uhudiyat ilayya." Wannan na zakkan ne na anso, wannan kuma kyauta aka bani a can, wannan na zakka ne, wannan kuma kyauta aka bani a can. Kafin ya gama bayani, hankalin manzon Allah ya tashi. Sai.
Sai kawai manzon Allah ya hau kan mumbari, ya yi godiya ga Allah, ya yabo ga Allah. Sannan manzon Allah ya ce, amma ba'at, bayan haka, wai me ya sami wannan mutumin ne? Yaya za mu zo mu naɗa mutum akan amanar da Allah mai girma da ɗaukaka ya ɗora mu a kai, sannan kuma ya zo yana ce mana haza lakum wa haza hadiyatun uhudiyat ilayya, wannan naku ne, wannan kuma na kyauta ne aka bani a can? Afala ya jalisu fi baitihi fayara ayuhuda ilaihi shay? Don me bai zauna gidansa ba? Ko kuma kamar yadda maru wata ruwaya ta zo, don me bai zauna gidan uwarshi ba ko gidan uban shi, ya ga a yuhuda ilaihi shay, ya ga za a iya bashi wani abu kyauta? Sannan manzon Allah ya tara da na kyautar da na zakkar duka guri guda, aka maida baitul mali. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kore shi, ya cire shi daga shugabanci. Me ake nuna maka a yau? Yau idan ka ga an ɗauki wani abu an baka kana ma'aikacin gwamnati, kakka ɗauka kyanka ko tsawonka ko ƙarfinka ya sa aka baka. A'a, don kada wannan kujerar ne. Ran da duk baka wannan kujerar, shi wanda ya ɗauko wannan abun ya baka ba zai ɗauka ya baka ba. Akwai wani mutum ya zo ma'aikatar gwamnati yana bin wani fayil ɗin shi. Sai ya samu wani masinja ya ce, bawan Allah, da Allah ina da wani fayil ɗina da na zo ina bi a nan ma'aikatar, da Allah ya za a yi a nemo min fayil ɗin nan? Sai ce, to Alhaji, wani irin aiki kake so a yi ma, na biyan buƙata ko na ƙa'ida? Sai ce, to ai ni ba ƙauye ne, ban san yadda abubuwan suke ba. Ya ce, to na biyan buƙata shine wanda za ka taimake mu, mu ma mu taimake ka, nan da kwana 7 fayil ɗinka yana iya fitowa. Amma